نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
يومنا هدى وتر رمضان، hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. Mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wataala, walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya nufi garin Madiyana ya roki Allah subhanahu wataala cewa Allah subhanahu wataala ya nuna mashi hanyar da za ya isa wannan garin. To ga yanan ya iso garin. Allah subhanahu wataala ya ce walamma warada ma'a Madyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walamma warada, kuma lokacin da Annabi Musa ya zo ma'a Madiyana, ruwan Madiyana, ma'ana rijiyar da mutanen Madiyana suke zuwa suna ɗiban ruwa suna shayar da dabbobinsu a wannan wurin. Dama kalmar warada asalinta ana amfani da ita ne ga zuwa wurin shan ruwa, zuwa amma wurin shan ruwa. To amma yayin da zuwan, muna ganewa ko, yayin da shi zuwan ba ya da bambanci da zuwan da za ni wani wuri, sai Laraba suka koma suna amfani da shi a koma ina. Amma dai duk da haka nan kaga Allah subhanahu wataala ya ce mi walamma warada ma a Madiyana, lokacin da Annabi Musa ya iso shine a gangaro rafi, a gangaro rijiya ibi ruwa ko a sha ruwa, kamar yadda Allah ya ce fa arsalu waridahum fa adli dalwa.
واردهم
Allah subhanahu wataala ya ce fa arsalu waridahum, sai suka aiki mai nemo masu ruwa. Kaga mai zuwa ya ɗebo ruwa kenan.
Waridahum warada.
Na'am.
Idan kaga daidai abu guda ɗaya ne. Walamma warada ma'a Madyana, Allah ta'ala ya ce lokacin da Annabi Musa ya iso ruwan Madiyana, na Allah ta'ala kaga dai bai faɗi sunan Annabi Musa ba, saboda mi? Labarin shi ne yake ba da. Walamma tawajjaha nan ma ba a faɗi ba.
Na'am.
Fa kharaja minha duk ba a faɗi ba. Tun daga waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa. Tun daga nan sai aka ɗauke suna Annabi Musa. Sai aka ce fa kharaja minha khaifan yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Walamma tawajjaha, ba ce walamma tawajjaha Musa ba. Qala kuma aka ce ba ce qala Musa ba, asa rabbi an yahdiyani sawa sabil. Walamma warada, ba ce warada Musa ba, domin labarin shi ne ake badawa, ta sai an bada sunan shi ba, kowa ya san da wa ake. Wajada alaihi ummatan minan nas walamma warada ma a Madyana, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya iso ruwan Madiyana, wajada alaihi ummatan minan nas, sai ya samu wasu jama'a daga cikin mutane, yasquna, suna shayar da ruwa, ma'ana suna ɗebo ruwa suna ba dabbobinsu. Yasquna nan ma ba faɗi me ake shayarwa ba, kuma wannan fili ne wanda yana buƙata abin da ake shayarwa. Suna ba wa ruwa, suna ba dabbobinsu ruwa. Yasquna ghanaimahum, suna shayar da dabbobinsu. Annabi Musa ya iske wannan wasu gungu na mutane suna ta ɗebo ruwa suna ba dabbobi, suna ɗebo ruwa suna ta zubawa cikin kwatarnai da cikin darori suna shayar da su. Wa wajada min dunihim imra'atayn tadudan, kuma sai Annabi Musa alayhi salam ya samu waɗansu mata guda biyu koma bayan banda waɗancan mutanen, tazudani, su kuma suna kakkare dabbobinsu, don kan dabbobin nasu je su gangara tare da dabbobin waɗancan makiyayan, waɗanda su maza ne su kuma mata ne, domin kasu je garin su raba dabbobinsu da dabbobin waɗancan mazan su cutu, tunda su 'yan mata ne ba za su iya aikin da yaya maza za su iya ba, amma dai ya zama tilas gare su sai sun shayar da dabbobinsu, domin ba su da wanda zai musu wannan aikin in ba su ba. To saboda haka Annabi Musa sai ya samu waɗannan mata guda biyu, su biyu ne, kuma sun taho da dabbobinsu suna so su ba su ruwa, amma suna kakkare dabbobin suna tattare su. Me yasa? So suke sai dabbobin waɗancan mazan sun ƙare sa'annan su sai su zo su yi. Kuma kadiba ka ga wani abun mamaki, su waɗannan mazan ba za su kama masu ba, ba za su taimaka masu ba, wanda yake nuna rayuwar nan ba mai taimakon ka sai Allah. Mata kuna kallon su suna ta kare dabbobin saboda su mata ne, ba za su iya karawa da ku su shiga cikin ku ba, sai ku ce a kai ku za a bari a yi bo gaba dai da a sha. Wannan jinkan bai zo ma waɗannan mutanen ba. To shi kenan lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya gane su sai ya tausaya musu, jikin shi ya sanyi, kawai tausayi ya kama shi. Wajada min duni mumra'ataini tadudani, da tausayi ya kama shi kala sai ya ce ma khatubukuma, ya ce me sha'aninku, mana me yasa nake ganin mutane na ta shayar da dabbobi ana ebo ruwa, ko kuma kuna kakkare dabbobinku, me labari, ya aka yi haka, me yasa kuma ba za ku shiga kamar kowa ba ku ebo ruwa? Qalata sai suka ce la nasqi, mu da ma haka muke, ba mu ba dabbobinmu ruwa hatta yusdira ri'a, har sai makiyaya sun hita daga wannan bakin rijiya din, sun gama sun kare sun fita sun bar wurin ba kowa, sai mu je mu shayar da su.
Na'am.
Domin mu ma 'yan mata ne, ba za mu iya ba, ba mu da irin ƙarfi irin nasu. Kuma ka san mace da abin nan dabbobi da yawa, bare dabbar da bata santa ba, ko ba haka ba? Haka ba kowace mace ke iya riƙe rago ba. Rago ƙato wannan ba kowace mace za ta iya riƙe mashi ba, ko nata ne, ko ba haka ba? To balle sa da in ka ga mace ta riƙe sa, to ƴar gado ce.
Sai ɗiyar gado, ma'ana sai rinji. Yawwa, mahauciya ce gaban kuma su ɗin ma sai wance da wance a cikinsu, ba kowa ke wannan abu. Saboda haka suka ce ma Annabi Musa alayhi salam, mu ba za mu shayar da dabbobinmu ba, dama haka muke, sai maza sun kare sai mu je mu yi. Wa abuna shaykhun kabir, suka ce alhali kuma babanmu wato tsoho ne sosai. Shaykhun shine tsoho, kabir kuma babba, ya tsoho sosai, mana ya kai inda ko hitawa ma ba, yana kwance. Wannan yake nuna wato larura tana iya sa mace ta yi aikin da ɗa namiji za yi. Ya halitta mace ta yi irin da aikin ɗa namiji za yi in ba ta da wanda zai mata shi. Kaga suna da uba amma tsoho ne, bai iyawa, yana can kwanci. Saboda haka ya halitta idan mutum bai samu wanda zai taimaka mai bai, amma yana da ɗiya mata, ɗiya matan nan su je su yi abin da Allah ya halitta musu wanda za su kawo gida a ci, sai su yi sana'o'insu, su kasuwancin su. Dama mace ba hana ta sana'a ba, abinda da aka hana shi ne ta watsar da kanta, ta banzatar da kanta, ta mai da kanta ba kowa ba, alhali ita kuma kowa ce, ba a yi sai da ita. Ya kamata mace da yadda take ta tsare gida, ta kare mutuncin kanta, ta zamanto mai kamun kai. To sana kaga tsohon nan kiwo yake yi, tana yiwa kiyon nan shine sana'a shi, shine kasuwancin shi, amma ya kai inda karin shi ya kare, ba ya da ɗiya maza waɗanda za su mai wannan aiki, sai ɗiya mata. Saboda haka ɗiya matan kullum suke ta kiwo, kuma suke ta su shayar da su. Abin da yake nuna halaccin haka kenan. Kuma kaga shi kan shi Annabi Musa ma saboda haka ya halitta, bai ce musu kai me kawo mata nan wurin ba, ko ba haka ba? Cewa ma khatubukuma, me labarin ku? Suka gaya mashi. Kuma kaga da suka gaya mai, bai ce musu ba ya ai da ba me ya kawo mata rahi, me ya kawo mata rijiya wurin ban ruwan dabbobi, ko ina wani irin ba uba ne ke gare ku? Bai masa wannan faɗan ba. Saboda hankalin annaba ba irin hankalin sauran mutane ba ne. Yawwa, ka yi samun mutum ga yadda addini da komi, yanzu in shine wannan tambaya sai ce dama me ya gama ku da kiwo, me ya kawo mata cikin maza, ku dai ko kunya ba ku. Amma Annabi Musa alayhi salam, saboda annabin Allah ne, annaba tausayi gare su. To abin da kaga mutum na yi, to baka san me yasa yake wannan abu. Ƴan mata da yara da kake gani suna ta talla, baka san sirrin ba ne. Kai kuma kana nan kana jin haushi, an bar suna ta yawo, dan ba su yawon nan suka yi talla ba, me za su ba za a ci komai gidan ba. Wata da kake ganinta, wata wurin kakarta ne take, ba uwan ba uban, duk ba mai wannan uzurin. Wata uban na can kwanci, yana can kwance yana jiya bai da lafiya. Wata ya rasu, wata wacce ta rasu aka bar ta wurin kishiyar uwan. Abubuwa da ya gasu nan. Wasu kuma dole ne, dole a hito a yi wannan saide-saiden, saboda da shi ne wani yaro sai ya kai ƙarfe 9 da dare yana talla, har yanzu ana jiran shi, saboda shi ma bai saida ba, yana can ana jiran shi ya kawo abin da za a dan gyarawa a ci. Tunda munan ba kwamiti ke gare mu ba, ba tsari ke gare mu na irin taimakon gajiyayyu ba, wanda muka tsara ma kanmu mu zanki taimaka ma ire-iren waɗannan mutanen, ce da mun san su, in ma wani sabo ya samu irin wannan halin shi ma mun san shi, ba mu da wannan tsarin. To ka gaya mana dan Allah, an mutum bai talla ba me zai? Da wasu masu bara, duk dole ce wasu ke sa su. Akwai masu talla wanda tallace suke yi ta isa, sun ci sun koshi, ba su da buƙata wannan tallan. Akwai su ba su da yawa. Akwai mutanen da suke bara, su ma ba su da buƙatar bara suke yin ta. Muna ganewa ko? Akwai kuma waɗanda barar su suka yi yawa, suna yin barar ne saboda ba yadda za a yi sai an yi bara. To da haka dai wannan yana nuna mana cewa halaccin mace tana iya aikin da ɗa namiji ke yi saboda babu ɗa namijin a gidansu, babu wanda zai musu. To in ba ta yi ba, Mutuwa za a yi, sai a lalace, sai a tagayyara. Saboda haka dole ta tashi ta yi wannan aiki. Allah ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaqalahuma, sai Annabi Musa ya shayar masa da dabbobinsu. Ma'ana Annabi Musa alayhi salam sai ce ku kawo, alhali lokacin mazan na nan, tunda shi ma namiji ne ko? Sai ce ku kawo dabbobin naku, ku kawo abun ban ruwan, ya ebo ruwan ya shayar da dabbobin. An rawaito kamar yadda Malam Ibn Abi Shaiba, malamin sai Imam al-Bukhari ne, ya fitar da hadisi daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo ruwan Madiyana, kamar yadda Allah ya faɗa, ya samu su al'umma, wasu gungu na mutane suna ta shayar da dabbobinsu. Ya ce to lokacin da suka kare, suka ainihi suka maida dutsen da ake rihe rijiya da shi, babu wanda yake ya ɗage wannan dutsen sai mutum 10. To sai ga Annabi Musa yana zuwa, sai ga waɗannan mata, ya ce ya aka yi? Suka baya labari. Sai ya je wurin dutsen ya ɗage shi kaɗai. Kuma da ya ɗebo guga guda ɗaya ce ya ɗebo ƙato a irin wasakin nan, yawwa, ɗibgegen gugan nan, ƙaton nan wanda sai dabbobi, ya jawo shi shi kadai, ya jawo kawai ya ba su dabbobin da suka sha suka koshi. To abin ya ba su mamaki, ya tada masu hankali waɗannan matan. To Allah ta'ala ce fasaqalahuma, sai ya shayar musu da dabbobinsu. Thumma tawalla ila dhilli, sa'annan sai Annabi Musa ya juya zuwa inuwa. Kadiba ka gani, ya ci tahiyar kwana 8 ya gashi, amma kuma tausayi ya kama shi, kawai sai ya mance da mi, ya mance duk da wahalar shi, sai ya fifita wahalar wasu akan tashi. Isar kenan, haka annabawa suke. Yawa suna sayar da rayuwarsu saboda rayuwar wani. Ya yi kwana 8 fa yana tahiya a ƙasa, ba ci ba sha, amma kuma ƙarhin na nan. Yayin da duk ya gashi ya galabaita, amma yayin da ya tausaya ma 'yan matan nan, kawai sai ƙarhin shi ya dawo. To shine yana karewa, sun mata wallahi lizilli, sai ya juya inuwa. Faƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na Allah, inni lima anzalta ilayya, lalle ni game da abin da ka saukar da shi zuwa gare ni, min khairin, na alheri, faqir, ni mabukaci ne. Ma'ana Allah, da alherin da za ka kawo mana ina buƙata a kawo mana Allah. Abdullahi da Abbas ya ce Annabi Musa ya tafi daga Misra zuwa Madiyana ba ya tare da abinci sai dai ciyawa, sai abin nan yake ci, haki shi ne abincin shi, da kuma ganyen itace, kunnuwan itace su ne yake cirewa yana ci. Kuma a ƙasa ya taho ba takalmi, takalmin sun cire, yawancin tahiyar duk ƙasa ya yi ta. Yana isowa Madiyana, farfaci ta kama shi, irin ciwon kasa idan mutum ya daɗe yana tahiya, ko kawawan shi za su yi wani kwalkwali. In kai dogo tahiya ƙasa, to akwai wani ciwo da ake ce mafarfaci, zai kama ma kawahuwa. Za ka ga kamar takalmi ne ga kawahuwanka, alhali kuma mi salinta ce kake can ƙasan kawahuwanka kwarewa zai. Yana isa Madiyana, ƙasan kawahuwan ciwon da ya kama ya taya sai ya kware ya zube, kamar ya yi da takalmi. Ya zanna cikin inuwa, alhali kuma kaga annabin Allah ne, zababban Allah ne a wannan lokaci. Kamar yadda jiya muka ce a zamanin shi babu wani mutumin kirki kamar shi, amma ka diba ga irin wahalar da ya sha. Cikin shi ya liƙe da mi da bayan shi saboda tsananin yunwa. Ga abin ciyawa nan da haki da ana gani ga bakin shi, canwan shi. Saboda haka yana da buƙatar ko dabino kwara ɗaya ya samu ya ci, bai samu ba. Da haka ya ɗaukaka ka hannuwan shi, ya roƙi Allah subhanahu wataala, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
Ya ce Allah subhanahu wataala, lalle ni game da abin da ka saukar da shi zuwa gare ni na alheri ina da buƙata, mana ina jin yunwa Allah. Amma kaga bai zaba abin da yake so ba. Dama an kaga mutum na zaban abin da yake so, to ta yi daɗi ne, ko ba haka ba? In kana jin yunwa baka da kodala, ta abincin da aka kawo maci za ka yi, sai ka ƙoshi, sai ka ga ashe abincin ma ba ya da kyau. Sai ka ci ka ƙoshi, sannan sai ka diba abin, sai ka ashe ba mai kyau ba ne. Amma lokacin da kake jin yunwa, kowane ka samu ci za ka yi, kowanne yara suka yi kace-kace da shi, kawai ɗiba za ka yi ka ta sa baki. To baka ga an ce larura ba tana sa a ci naman alade, a ci naman kare, tana sa a sha giya, burkutu mai tsami mai wari. Ka san in lahiya laukaki za ka shan burkutu, amma saboda ka shiga cikin larura da mace, sai ka same ta kai ta kurɓa kwal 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 kwal, sai ka ji ka ƙoshi, sai ka ji mutum ya ce Allah wanda ranki giya, amma kuma ya sha ƙoshi, saboda babu wasu ruwa, ba abin sha in ba ita ba a lokacin. Haka naman kare, naman kare, babu wani abincin da zaka ci, ba abinci, ba wani nama, kuma ko akwai naman baka da kuɗi, amma ga naman kare nan banza kyauta. Ka san wasu ƙasashe an ce ruwa sun yi giya tsada, ruwa wannan nasha, in za ka sayan roba wannan wanda za ka maganin kishirwa, roba guda ɗaya karama $100 za ka sha, amma in giya ce $20, kwalbar giya katuwa $20 za ka bada. Ga mai sanya cikin firigo, sai an buɗe a baka firigo, kuma wannan $100. Wani na ba mu labari ya ce watansu 8 wannan ƙasai yana tare da 'yan wasu ƙasa ba su taɓa shan ruwa ba, da su ba musulmi ba ne. Wata 8 giya kawai suke sha, sai su sauta da yawa. To sai ka sau kwalba 5, in ruwa ne kwalba ɗaya ce za ka sauwa, sai ya cika firigon shi da ita, kawai ita yake sha, ko gari za sai ya ɗauka, shi ya ga banza. To saboda haka Annabi Musa bai zaɓi abinda Allah subhanahu wataala zai ba shi ba, kuma yana da damar ya zaɓa, ko ba haka ba? Amma duk da haka nan Annabi Musa alayhi salam ya ce ma Allah ta'ala, inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Allah, lalle ni mabukaci ne zuwa ga abin da ka saukar da shi zuwa gare ni. Shikenan sai wannan macen ta ji shi, ɗaya daga cikin 'yan matan guda biyu. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Allah ya ce shi kenan yana kare addu'a, Allah ya karɓa addu'a shi. Faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin waɗannan mata guda biyu da ya ba dabbobin su ruwa ta zo wurin shi. Tamshi tana tafiya ala istihya, akan jin kunya, saboda babanta dattijo ne mai girma mai daraja, ya koyar da su tarbiyya. Ta zo cikin kunya ta taho, abinda yake nuna cewa mace ce babba baliga, tana jin kunya, ba a wace ta zo ba, ba da wata siffa ta zo wadda bai kamata a ce mace ta zo ma ɗa namiji wanda yake manisanci gare ta ba. A cikin kunya ta zo, haka ake son ɗiya mace ta zamanto mai kunya. Kunya ta ɗiya mata ce. Har aka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa manzo Allah yahi budurwa sabo balaga jin kunya. Budurwa, ka san budurwa sabo balaga kunya gare ta, to manzo Allah ya ta jin kunya. To haka ake so ɗiya mace a kowane lokaci ta zamanto tana jin kunya, tana jin nauyin mutane, kamar yadda 'yan matan da suke.
Ba su zuwa gaban uwayensu su wuce. Idan uwaye na zama ko gida, ba ta iya bi ta wurinsu, sai dai ta kewayo, sai ta koma tana wajen ta kewayo. Matan da shi yasa rayuwarsu ta yi albarka, saboda suna da kunya. Kunya ɗabi'a ce mai kyau. Haka ɗaya namiji shi ma ana son ya zama to mai jin kunya. Kunya ɗabi'a ce kyakkyawa daga cikin ɗabi'u waɗanda annaba suka zo suka koyar da mutane. Babu alkhairi ga mutumin da baya jin kunya. Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum yana ma ɗan uwan shi fada akan kunya. Manzo Allah ya ce da'ahu fa innal haya'a min al iman. Manzo Allah ya ce bari dan uwanka ya zanki jin kunya, domin jin kunya yana daga cikin imani ga Allah subhanahu wataala. Wani wuri manzo Allah ya ce al haya'u khairun kulluhu, jin kunya gaba ɗayan shi alheri. Saboda haka duk wanda ba ya jin kunya ya shiga uku, ya mutu, ya lalace. Akwai mutanen da mutum zai zangi cewa shi ba ya jin kunya, bai jin kunya uban kowa, baka shi kenan. Kaga lalacewa ce, na hallaka ce. Allah ya kiyaye. To da haka ta zo siffa ce ta mata da ba mata na kirki, mata na ƙwarai suna jin nauyi, suna jin kunya. Mata na ƙwarai suna sa sutura ta addini, suna rufe jikinsu, ba su watsar da kansu, ba su yin watsi da kamun kai. Shi aka sani da mata. Tana zuwa qalat, sai ta ce inna abi yad'uka, ta ce lalle babana yana kiranka, liyajziyaka, domin ya sakanta maka da ajra, ladan ma saqaita lana, abin da ka shayar mana da dabbobinmu. Ma'ana ta je ta gaya ma babanta. A wata riwaya an ce babanta ya ga sun dawo da wuri ba yadda suka saba dawowa ba. Ya ce haka kuka dawo da wuri? Sai ta baya labari, ai mun samu wani mutum mai ƙarfi, ga yadda ya shi shayar mana da dabbobinmu kuma cikin kankanan lokaci. Sai baba ya ce je ki kira mana shi, je ki diba ki ga in yana nan, ki ce ina kiran shi. To ta zo ta gaya mai cewa babanmu na kiranka, kuma zai baka ne sakamakon mi, zai baka lada aikin da kai muku. Falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya je ma wannan dattijo, wa qassa alaihi alqasasa, kuma ya karanta mashi labari cewa ga abin da yasa ya gudo daga Misra zuwa Madiyana. Di ya karanta mai qasas. Qasas jami ne na qissa, labarai shi yake cewa alqasas. Kuma saboda wannan ne aka kira surar Suratul Qasas. To ya karanta mai duk labaran abin da yasa ya baro, da irin wahalar da ya sha, da irin abubuwan da ya game da su, duk da ya bayi labari. Qala, sai ce la takhaf, ya ce kakka ji tsoro, ka kwantar da hankalinka, nan inda kake ba wanda ya sai zo ya taba ka. Najauta min alqaumi zalimina, ka tsira daga mutane waɗanda suke mugaye azzalibai. Ka gana inda kake ba wanda ya sai zo ya taba ka. Shikenan aka ci gaba da labari, aka ci gaba da labari, ana ta hira da Annabi Musa da dattijo. Ta kuma yarinya sai ta ga kama an saki layin abin da ake, abin da ya kawo Annabi Musa. Qalat, sai ta ce ihdahuma ya abati istajir.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Allah ta'ala ce qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta ce ya abati istajirhu, ta ce baba, asalin ya abati ya abi, ya abati asalin shi ya abi. To sai aka musanya ya'un da ta'u, saboda haka yana nan matsayin shi ya abi, ta ce ya babana. Muna ganewa ku? Ma'ana su Larabawa suna da tsari na kira, na kiran mutum, mu ba mu da shi, ko ba haka ba? Ko muna da? Ka kira mamaka ka ce ya uwata, Ta ce kai wannan daga sama ya zuwa nan, ko ba haka ba? Ya kai baba, ba haka nan. Ko kuma ka ce ma abokinka ya kai abokina, ana cewa ha? Duk ba mu da tsarin kira cikin salon maganar mu. Amma su Laraba kana ga suna da ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal insanu, ya abati, ya umma, duk suna da wannan tsarin. To idan muka zo fassara, kamata yayi kawai mun tashi fassara mu ce baba, saboda mu haka muke kira. An kana hira da mata kake baba, ni dai in san samu ne ga mamma, inna, in san samu ne ga abin da nake so ai, ko ba gaba? Yawa. Masoyiyata, in ba ka ce yaki masoyiyata, ba sai ka wani yaki ba, don ba salon mu bane, ko ba haka ba? To asalin shi in ka ce ya abati, kamar ta ce baba, kawai shine ma'anar shi. To amma saboda Larabci ya riga ya kama mu harshe, in an yi ma mutum na iya ganewa an ce ya abati, ya babana. Ta ce ya abati, ya babana, istajirhu, ka ɗauke shi aiki, ka ɗauke shi aiki duk wata ka zangi biyan shi. Inna khayra man ista'jarta, lalle mafi alherin wanda ka ɗauke shi aiki, alƙawiyyu, mai ƙarfi, al'aminu, kuma amintacce. Bana tana gaya wa babanta cewa ka ɗauki wannan bawan Allah aiki, saboda in ma za ka ɗauki wani mutum aiki, to ka ɗauki mutum mai ƙarfi kuma ka ɗauki mutum mai riƙon amana. Wata riwaya aka ce da ta yi wannan maganar sai babanta ya ce mata, yaya aka yi kika gane yana da ƙarfi yana da amana? Sai ta gaya mashi, shi kadai shayar da dabbobin, aikin da maza ke yi da yawa shi kadai, saboda haka yana da ƙarfin wannan aiki. Abin da yake nuna a tsarin addinin Musulunci ba a ɗaukan mutum sai yana da ƙarfin aikin da aka ɗauke shi. Daga cikin sharuɗan ɗaukan mutum aiki, zamanto aikin da aka ɗauke ka kana da ƙarfin shi. Na biyu kuma yace aka ke gane yana da amana? Ta ce lokacin da ka aiko ni wurin shi, na kira shi, na ce kana kiran shi, ni na shiga gaba da in gwada mai hanyar gidanmu, sai ya ce in koma baya. In koma bayan shi, shi yana gaba muna tahiya. Ya ce in na je daidai inda, in mun je daidai inda za ni yin dama ki gaya mani, in hagu za ni ki gaya mani, in wucewa za mu yi ki gaya mani. Ta ce shi yasa na gane yana da amana, bisa na gaba yana ta kallo ba, ballantana shaidan ya kawata mashi wani abu, cewa ta koma baya. To da aikin da za a ɗaukan mutum ana so ya zamanto mai riƙon amana kuma yana da ƙarfin aiki. Ga riƙon amana, ga ƙarfin aiki, kuma ga ƙwarewa game da aiki. Ka iya aikin, ba wai ɗora ka ne za ka zo ka lalata aikin ba, a'a, za ka ƙara ma aikin ƙarfi, za ka ƙara ma aikin ci gaba saboda ka iya shi, ka san shi. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ce inni hafizun alim amin, ka ɗora ni akan shi, ij'alni ala khaza'inil ardi inni yawwa, ni masani ne kuma ina da mi, ina da kiyayewa.
حفيظ
To haka ake so, da aikin da za ka yi ya kamata ka san amana ce. Duk aikin da za a saka, ka san amana ce Allah ya baka. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka aikin kaza da ka karba, ya kai baka iya shi ba ka karbe shi. In ka iya ma sai Allah ya tambaye ka aiki kaza da aka baka, aikin kwalta, aikin gidaje da aka baka cikin lakwal-lakwal, katanga da aka ce ka kewaye, ka je kana ganin kamar dukiyar banza ce, dukiyar ƙasa ce, an baka kuɗi ka ci riba da yawa. Allah na nan madakata yana jiran ka, sai ka ba Allah amsa. Haka duk wani aiki na limanci ko na ladanci ko na koyarwa addinin Musulunci, duk wanda ya karba to ya saurari kira ranar alkiyama. Duk wani aiki ba ko ma wani aiki, aikin da ka karba kana yi, sai Allah ya tambaye ka wannan aikin da ka karba ya kai kai shi. In ka yi daidai ma ba ka yi daidai ba, to Ka dai je gaban Allah an yi ta an kare. Allah ya kiyaye. Da haka ta ce a ɗauke shi aiki saboda inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Wato yana da ƙarfi kuma yana da riƙon amana. Allah ya ƙara mana ƙarfi da riƙon amana.
Amin.
Qala, sai ce inni uridu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Allah ta'ala ya ce qala, sai ya ce ma Annabi Musa inni uridu, lalle ni ina so, ina nufin an unki haka in auren maka ihdabnatayya, ɗaya daga cikin ‘'ya'yana mata ɗin nan, hataini waɗannan guda biyu, ɗaya daga cikinsu nike nufin aura maka, ala an ta'jurani, a bisa kai mani ga aiki, thamaniya hijaj, shekaru 8. Hijaju jam'i ne na hijja, hijjatu, da yi ma ha'un kasra, hijja. Wannan kalma kalma ce musallasa, kalma ce mai wasali uku. Ana cewa hujja, mai hujja? Menene hujja? Qul falillahi hujjatu albaligha. Mai hujja? Dalili shine hujja, ko ba haka ba? Ai kusan ma bai kamata ku yi shiru ba, dan hujja Hausa ce, ko ba haka ba? Ba akwai ba hujjan da bai san hujja ba, ba ma hujjan da bai san hujja ba. Ta zama Hausa, mun ƙwace ma Larabawa. To akwai kuma hajja, umratun fi hajjatin, labbaik Allahumma umratan fi hajja. Allah ka karɓo umarata a cikin aikin hajji. Hajja shine aikin hajji, hajjatu. To akwai hijjatu. Ta kalmar ta ɗauki wasali nawa? Hujjatu, hajjatu, hijjatu, musallasa ce. To hijaj shekaru kenan. Hijaj ya ce zan ɗauke ka aiki, amma aikin za ka yin shi tsawon shekara 8, shine sadakinka da za ka biya na ainihi wannan ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata guda biyu. Fa in atmamta ashran fa min indik. Idan kuma wato ka cika shekara 10, to wannan daga wurinka ne. Wa ma uridu ana shuqqa alayk, ba ni so in matsa maka, ba ni so in tsananta maka, ina so ka yi shekara 8, amma an ka cika 10, wannan daga wurinka ne. Amma dai ni ba da son kunta ta ma matsa ma, in kawo matsanani cikin aikin da na ɗauke ka. Satajiduni, za ka same ni insha Allah, in Allah ya so, mina salihina, daga cikin mutane na ƙwarai. Wannan aya mai girma tana ɗauke da bayanai da yawa. Na farko akwai bayanin halaccin mutum ya gwada ma mutanen kirki auren ɗiyashi. Wannan sunna ce tabbatacciya. Ya halitta mutum yana da ɗiya, saboda kwaɗayin mutanen kirki su aure ta, kuma ya ga hankalinsu ba su kawo gare ta ba, shi ya masu maganarta. Ya halitta, kamar yadda sai na Umar ya gwada ma sai na Abubakar yashi Hafsa, ya gwada ma sai na Usman Hafsa, duk ya gwada musu. A ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kaga ya halitta. Kamar yadda Ya halitta ma ita ma macen da kanta ta kawo kanta wurin ɗa namiji ta ce tana son shi. Ya halitta ta aika mai sako ta waya ko ta rubuta wasiƙa ko kuma ta je gidansu wurin uwayen shi ta ce wurin shi ta zo, sai ya shigo tsakiyar gida ta ce na zo ne in shaida muku ina son wani. Ko ta rubuta mai wasiƙa, ko ta rubuta mai ta waya, ko ta kira shi ta waya, ko kuma idan akwai aminci, akwai natsuwa da kwanciyar hankali, tana iya iske shi fadas inda suke zama, saboda akwai tarbiyya wurin. In ta gaida su ta yi sallama, ta ce wani wurinka na zo, ina son ka gaban mutane, ina son ka da aure. Ya halitta kamar yadda wannan mace ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah cikin masallaci cikin mutane, ta ce manzo Allah ina son ka ka aure ni. Manzo Allah ya duke kanshi, ya dago ka ya kara kallon ta, ya duke kai. Da wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in ba kasanta ka aura mana ita. Kaga kenan kuma cikin fada an kai shiru, kai shiru, da wani yana ya ce to in ba ya su ni ina su. To dai halitta. To saboda haka kenan abu na farko cikin wannan a aya mai girma kenan, ya halitta mutumin kirki ya kai wato nema auren da ya shiga mutumin kirki. Kaga yayin da ya ji labarin Annabi Musa yana da ƙarfi, ƙarfin imani da ƙarfin jiki, kuma yana da amana. Annabi Musa alayhi salam dattijan nan sai ya ce kawai shi maganar ma ya doke shi aiki ba, a'a yana so ya kulla sarakuta da shi, yana so wannan bawan Allah ya zama to sarki shi. Kuma ya gaya mashi ina so in aura maka ɗaya daga cikin ɗiyan nan na mata guda biyu waɗanda ka ba ka shayar da dabbobin su ruwa, amma akan ka yi aikin mi, ka yi mana aikin shekara 8. Na biyu shine ya halitta ka ɗauki mutum aiki amma ba ka ba shi kuɗi, sai dai mi, sai dai ci abinci kawai. Ya halitta ka ɗauki mutum aiki ya yi ta ma aiki amma ba a ba shi kuɗi wata, sai dai kullum ya ci abinci, ci na safe, ci na rana, ya ci na dare. Shi ma ya halitta, duk yarjejeniya ce. Kamar yadda mutanen kudancin Najeriya suke irin wannan rayuwan, in ka kawo mutum aiki to ba a ba shi kuɗi, so ake ya koyi aiki, ko ba haka ba? Yawa, sai an gaya ma makakka ba shi ko dala, so ake zan mutumin kirki. Sai zanna ya ta aiki shekara da shekaru yana ta koyo, radda ya iya shi kenan, kuma ba zai sulbe ba, domin uwaye suka kawo shi, kuma gaban shi suka ce kawo ba shi komi. Saraka kullum uwaye suna biye da aikin da yake yi, sai sun tabbatar da ya iya, kuma sun san mutumin ba zai sallame shi ba sai in ya san ya iya. Mu kuma nan kaga ba haka ake ba. Dan kana mutum aiki yana cewa Allah komi ba a ba mu. Mu ba damuwar mu mu iya ba, damuwar mu a ba mu. Shi yasa muna da matsala. Da farawa da iyawa haka muke son rayuwa. Kana koyan aiki, kana koyan sana'a, kana koyan kasuwanci, amma cewa kake yi wallahi mai gida duk shi ke kwashe kuɗin ya tai da su. Ba haƙuri. Shi ma haka aka mashi, shi ma haka aka zange kwashe kuɗin ana bare shi. Ba ga shi ya kawo matsayin da shi ma zai kwashewa ba. Kai ma ka jira, akwai ranar da za ka kwashe wani na cewa wallahi kwashe kuɗi kake kana tafiya da su. To saboda haka ya halitta. Gashi Yana ce ma Annabi Musa za ka yi mana aikin shekara 8 akan zan baka auren diyata. Sa'annan aya tana nuna mana halaccin wato yin sadaki da komi in dai ba haramun ba ne abu. Ba a yin sadaki da abin da yake haram, amma da abin da yake da kima kuma ba haramun ba ne to yana zama sadaki. Kuɗi tsaba musu muka saba da su. Yanzu nan shi aikin shi shine sadakin, aikin shekara 8. Wannan sadaki akwai tsada gare shi. Kuma shi Annabi Musa labari ma ne ake bashi, ba wai shi ne ba aikin ba. A labarin yake ba za a ɗauke shi aiki akan aure kuma sai ya shekara 8. Kamar wata jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala ta zo ta hanyar wannan bawan Allah, a gwada haƙurin shi kuma ya karɓa. Da saboda haka ana yin sadaki da duk abin da yake yana da kima, ko da zahiri babu shi, yana zamantowa sadakin ɗiyamaci. Amma munan al'adarmu ana yin sadaki ne da tsaba kuɗi ne kawai, kuma yana ga shi kadai ne. Akwai wahala cikin aure 100 kaga an yi sadaki da kiman wani abu, sai dai kuɗin nan dai. Ba za ka taba ganin ranar da aka zo ɗaurin aure ba a ce sadaki shine har da alkur'ani ba. Koko ce jama'a auren wance da wane ne, ku ne shaida a bisa sadaki, karatun alkur'anin da Allah ya ba wani zai koya ma wance shine sadaki. An taba yi? Ba yi. Kuma kaga duka a addini wannan mutumin da manzala sallallahu alaihi sallama
Na'am.
ya ce ma annabi in ba ka so ne ina so. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce je kawo sadaki, ya ce ba da komi. Manzala ya ce ka bata wani abu muna, ya ce komi ba ni da. Manzala ya ce je ka diba gida. Ya je ya dawo ya ce komi ba ni da, gidana ne ya Rasulullah, na ce ba ni da komi. Manzala ya ce je ka dibo ko da zobe ne na ƙarhe, irin wannan wanda ake sai da dala 100 ko jikka, je ka nemo ko shi ne ka kawo a yi sadaki. Ya ce ba ya da. Ya ce sai dai wannan zanen nau da nake ɗaura shi kaɗai ke gare ni zane. Manzala ya ce in ka bata kai kuma ha, shi zanen nashi shine rigar shi, shine wandon shi, kuma shine daren shi da yake lulluɓa ta. Ya ce to in ka bata ya za ka yi, zanna za ka yi gida. Sai ya yi zanne, ya yi zanne yana ta ɗan didi yana kallon manzo Allah kan da ya ta wuce shi wannan baiwa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal ma aka shay'un min alquran, akwai wani abu na alqur'ani tare da kai? Ya ce na'am, ina da suratul baqara, ina da ali Imran, ina. Manzo Allah ya ce zawajtukaha lima ma'aka min alquran, na baka aurenta saboda abin da kake tare da shi na qur'ani. Kaji masu yi da Allah, masu yi da Allah sai annabawa. Shi yasa aka ce haƙuri sai su ba ka irin tasu. Shi manzo Allah a wurin shi ba a rasa yadda za a yi, ba yiwa. In dai ka zo wurin manzo Allah to shikenan. Kaga ai ba a rasa sai da aka yi auren. To saboda haka ya halitta a yi sadaki da duk wani abu. Yawa, kaga mace kana so baka da tsaba kuɗi ba ta waye ka mana. Cire layin ka kawai ka bata waya. Yayin da wayan mai dan kwari kwari ce. Yawa. Ta kai 45 zuwa 50, to abin da ya sama sai ka bata. Kana son aure, rabu da wayan muna. Ba sai a sai wata wata rana ba. Ko motanka Motan ka sai ka bata. Mu wundi, kana hawan wundin ka, kaga wundi dama motan mata ne. Kenan ai dawowa za ta yi da shi gidanka, sai koma kana hawan abin ka. To sadaki ana yin shi da komi, sai dai ba a yin shi da abin da yake haramun ne. Ba a yin sadaki da giya, ko wani ɗan ganja ne, ɗan sana'a wiwi, ya yi odata daga Kwatano ko wani wuri mai yawa, ya ce ga kullum ta na jika 200 a matsayin sadaki. Ba da haramun ci ba a yi. Ko ƙwaya ko kokain, ɗannan masu daraja suna da kuɗi masu yawa, duk ba a sadaki da su saboda haramun ne. Yawa. Ko kuma saboda shiriri ta da shegantaka, ka ce karanka ne daga Faransa ka sau shi miliyan 1, ga yanan shi ne sadaki, ba a yi da shi. Amma kana yi sadaki da akuya, da nan bunsuru, da ragonka. Kana kiyan rago shi ka yi sadaki da shi. Ba ka da tsaba kuɗi, to shi ne sadaki. Ko wani ɗan maraƙinka da ka tana da jajibirin sallah ƙaramin nan za ka sai da shi, to ya fada sadaki. Sai ka ba masoyiyarka, shi ne sadaki, ya halitta. Ko wata hula mai tsada, kuɗi gare ta da yawa, ita ma dai ana yi. Yawwa. Ko wani agogonka, ko wani abu mai kima ana. Kuma shi sadaki ba ya da iyaka, wurin yawa ba ya da iyaka, wurin karanci ma ba ya da iyaka. Ana sadaki da takalmi, matuƙar dai mace ta yarda ta karɓe shi kenan, ya zama sadaki. Ka san ku matasa matsalar ku. In aka ɗauko wannan baban sai ku ta jin daɗi. To amma kun yarda a kai muku ita haka nan? To da me za a sai mata kayan da za a kai muku da ita? Saboda haka dole ku saki kuɗi ku ba da. Su mutanen da ba su damu da wani kayan ɗakin mace ba, ita ma ba ta damu ta je ɗakin ta ba komi ba. Su kuma na yanzu kaga ba yi ba, kai ba ka yarda ta shi hannu biyu haka nan kawai, kuma ita ma ba za ta ji daɗi ta zanki zama ɗakin ta ko tabarma ba, ku zanki kwana ga ƙasa. Ka yarda? To ina kuɗin da zai sa a sai mata waɗannan kayayyakin? Baka ba da ba. Saboda haka mu aure nan wurin da muke yi, al'adar mu duk kuɗin da ka ba da ta yaya suke gidanka, sai ma an ƙara, sai ma an yi cike-cike ma. Saboda haka ku bar murna an ce ana yin sadaki da takalmi, ku bar magana takalmi, ku ba da kuɗi kawai. Allah ya samu dace. Allah ta'ala ya ce qala zalika baini wa bainak.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Wannan aya dai har yau cikin ta akwai matsala ta sana'a, ta kasuwa, ta ciniki. Wato wasu malamai sun kafa dalili akan wannan aya akan cewa ya halitta ka yi ciniki in kuɗi hannu ne kaza, in kuma bashi ne kaza. Saboda ya ce ala an tajurani kamani a hijjat fa in atmamta ashran fa min indika.
ثمانية من عندك.
Wasu malamai sun kafa wato hujja da wannan aya akan halaccin wannan cinikin, cewa Qur'ani ma ya tabbatar da shi. Yawa zan sai da ma abin shikka guda in kuɗi hannu ne, in kuma bashi ne shikka da 20 ko shikka da 50. To masala ne ce ta saɓani tsakanin malamai, suna ganin yana shiga cikin cinikin da manzo Allah ya hana cewa ba a ciniki bi cikin ciniki ɗaya. Domin nan ka lura ciniki bi ne amma ciniki guda ne.
In kuɗi hannu ne kaza, in bashi ne kaza. Wasu malamai sun ce tunda hadisi ya zo, aya ba haka take nuna ba, wallahu ta'ala alam. Qala dhalika baini wa bainak, sai Annabi Musa ya ce wannan tsakanina ne da kai. Ma'ana ko 10 ko 8 na yi, tsakanina ne da kai wannan. Ayyamal ajalaini qadaitu, kowane cikin lokacin guda biyu na yi, fala udwana alayya, to babu wuce iyaka, babu zargi a kaina duk wanda na yi. Abu shi ma Annabi Musa sai ya nuna ya karɓa da hannu biyu, shi ma ya yarda yayi, ya ga wurin zama, Allah ya kaddara nan ne wurin zaman shi, ya baro Misra bayan ɗan sarauta ne, ɗan gidan sarki ne ba, yana jin daɗi ya hito, har ya manta da duk daɗin da ya shi, saboda ya riga ya san jin daɗin da ake ba na Allah da annabi ba ne, jin daɗi da ake bisa ga cuta da zaluncin mutane. Faraka ya yarda ya zo ya kiyo. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi ba ce sai da ya kiyo. Manzala ya ce har ni ma sai da na zanki kiyan dabbobin mutanen Makka, ina bi gida gida ana bani dabbobi in shiga daji in kiyaya su, in na dawo a sallame ni. Amma Annabi Musa zai ƙara kiyan dabbobi ya koma kiyan mutane, musamman mutane hatsabi bai bani Isra'ila, wanda suna ganin fa take Allah ya tseratar da su daga ruwa, amma suka ce ma Annabi Musa kai mu mun gaji da gawara sa ba mu ga ƙaho ba, kakka kara ce mu Allah ya ce sai ka gwada mu Allah da kanshi. Ka za ya hatsabi ba ne, ƙarshe ne ku da ke wahala gidan Fir'auna, duk wata wahala ƙarshen ku take karewa, kan ku take karewa. Amma Allah ya tsamo ku, ya tseratar da ku kai tsaye, ku zo ku ce ma annabin ku, kuna kallo ya bigi sandawa, ya bugi ruwa da sanda, ruwan suka kame gabansa aka yi, ba wani abu ne bayan idanunsu ba, sai da ya kare ya ce ku zo mu tai ba. Gabansu ya bugi ruwan da sanda, ruwa ya bushe, suka shiga suka tsere, suna kallo. Fir'auna mai ƙarhin tsiya ya taho da dawakin shi da raƙuman shi da kayan yaƙin shi, duk gaba da Allah ya gama ruwan da shi. Amma kuma da haka nan suke ce ma annabi Musa sai mun ga Allah, ba mu ƙara yarda da kai. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, tsawa ta kama su suna kallo, sai Allah ya ce kuma sai ya tada su min ba da mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya musu nemomi, duk lokacin da suka tsallake wata ni'ima kuma sai su yi shegantaka. To musamman su mu mutane ne masu saukin kai, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ne masu saukin kai. Mun gode ma Allah, Allah ya yi mu da saukin kai. Da abin da aka gaya mana kai tsaye sai mu ɗauka, ba ma wanda yake karambanin shi gaskiya bai taba ganin wanda ya ga Allah ba, saboda haka shi bai yarda ba. Babu wannan tunanin, muna da ladabi, mun gode ma Allah. To da haka Annabi Musa ya ce babu komai a kaina, duk wanda na yi in shekara 8 na yi ba laifi, in 10 na yi ma ba laifi, ni na sa kaina. Wallahu ala ma naqulu wakil. Annabi Musa ya ce kuma Allah ne wakili a bisa abin da muke faɗi da ni da kai, bana Allah ne shaida. Wannan alkawari da ne sai na cika. Abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafi mana, Allah ka sa mu gyara, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci.